Na roƙe ku, ku ƙyale mini 'ya'yana, kar ku raba ni da su.
A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Tabarmai, akwai wani jarumin sarki ana kiran shi da Sarki Junaidu. Dukkanin mutanen ƙauyen Tabarmai suna matuƙar girmama Sarki Junaidu, sannan suna matuƙar yi masa biyayya. Sarki Junaidu yana da tarin dukiyoyi, hadimai, kadarori da kuma dawakunansa waɗanda yake hawa idan zai tafi wajen yaƙi. Sarki Junaidu sarki ne mai zafi sosai kuma wanda baya son raini. Amma kuma Sarki Junaidu yana da matuƙar imani da kuma tausayi. Sarki Junaidu yana da wasu hadimansa mata guda uku, Lemon Zaƙi, Shuwaka da kuma Falmata. Sun kasance su ne suke yi wa sarki hidimomi. Lemon Zaƙi ita ce take share wa sarki ɗakinsa, ita kuma Shuwaka ita ce take wanke wa sarki kayansa, ita kuma Falmata ita ce take girka wa sarki abincin da zai ci. Sarki Junaidu babu wani abinci da yake ci face naman jariran marin kifi. Lemon Zaƙi da Shuwaka da Falmata tare suke haɗuwa ga baki ɗayansu su tafi rafi, su ebo jariran marin kifi. Sai Falmata ta zauna ta sheƙa wa mai martaba farfesun da zai sha. A kowace rana, Sarki Junaidu yana yaba wa Falmata wajen yadda ta iya girki sosai. Wata rana sai hadiman na sarki gaba ɗaya su ukun suka tafi rafi domin su ebo jariran marin kifi, kamar yadda suka saba a kullum. A lokacin da suka je rafin, babban mari babban kifin sunanta Raihana. A lokacin Raihana tana cikin tsananin naƙuda. Lokacin da ta samu ta haifi ‘'yar ɗiyar tata da ƙyar, sai ko Lemon Zaƙi da Shuwaka da Falmata suka kwashe wa'innan yaran da ta haifa. Cikin kuka da kuma tausayi irin na mahaifiya, Raihana ta fara roƙonsu sai take cewa da su, "Don Allah don Annabi ku taimaka mini, kada ku raba ni da ‘'ya'yana, ku bari na ɗan rayu da su ko da na mako guda ne. Na yi alƙawarin zan ba ku su ku je ku dafa wa sarki, amma don Allah yanzu ku ƙyale mini yarana." Sai suka ce da ita, "Haƙuri za ki yi mari babban kifi, umarnin mai martaba ne. Kin sani sosai cewar sarki baya cin wani nama face naman kifi, kifin kuma mari, su ma kuma jarirai. Saboda haka ki mai da hankali gurin haifa wa sarki yaran da zai riƙa ci." Sai Raihana cikin kuka sai take cewa da su, "Na roƙe ku don Allah ku yi mini wannan alfarmar, ku duba wasu koginan ko za ku samu jariran mari, don Allah ku ƙyale min ‘'ya'yana." Sai suka ce da ita, "Wallahi Raihana ba za mu ƙyale miki ba, kin ga za ki ɓata mana lokaci." Sai suka yi tafiyarsu. Bayan sun koma gida sai kowa ta shiga aikinta. Lemon Tsami ta shiga gyara wa sarki ɗakinsa, ta share ko'ina ta goge. Sannan ta ɗauko turaren wuta mai ƙamshin gaske. Mai martaba yana son ƙamshin turaren nan. Ta kunna shi, ko'ina na ɗakin mai martaba ya cika da ƙamshi mai daɗin gaske. Ita kuma Shuwaka ta ebi kayan mai martaba ta wanke su tatas sannan ta shashshanya su. Ita kuma Falmata ta shiga kicin ta fara tsantsala wa mai martaba farfesu. Ƙanshin farfesun ya cika ko'ina a cikin masarauta. Amma sai dai ko hadiman sarki maza ba su isa su ɗanɗana wannan naman kifin ba. Hatta na ita Falmatan da take ɗanɗanawa, idan har ta sake ta ɗanɗana, akwai mai kula da ita, za ta je ta gaya wa sarki, za a yanke wa Falmata hukuncin cin amana da kuma sata. Hakan ya sa ko da wasa, Falmata ba ta taɓa yin ƙoƙarin ɗanɗana wannan naman mari babban kifin ba. Tunda mai martaba Junaidu yake a rayuwarsa, bai taɓa aure ba, ba ya da ɗa ba ya da jika. Tun kafin mahaifiyarsa ta rasu, tun kafin ya hau kan karagar mulki, tana zama da shi ta ba shi shawara. Don Allah Junaidu, kaga kai sarki ne, kana buƙatar ka samu wanda zai yi gadonka, ya kamata ka fitar da matar da za ka aura.
Sai Junaidu ya ce da ita, "Don Allah mama ki yi haƙuri, lokaci ne, idan Allah ya yi ina da rabon aure zan yi. Wallahi ni auren ne kawai ba na so, amma idan ina da rabo ko ba na so zan yi, ki kwantar da hankalinki." Har Allah ya yi wa mahaifiyar sarki rasuwa bata ga auren Junaidu ba. A yanzun gashi har ya fara manyanta, amma babu mata, babu ɗa, babu jika. Bayan sun ɗebe wa Raihana wa'innan jariran yaran nata, sai ta sauka ƙasar ruwa tana ta sheƙa kuka, tana tunanin wannan wane irin zalunci ne, ta yaya za ta yi ta samu fansar abin da sarki yake yi mata? Da za ta samu damar kashe sarki, wallahi da za ta yi. Wannan wane irin zalunci ne, ashe ta gama haifar yarinya ko ɗuminta ba ta ji ba, a raba ta da ita a je a yi farfesunta a kai wa sarki ya ci. Gaskiya ya kamata a ce ta san yadda za ta yi ta ɗauki fansa a kan wannan sarki Junaidun, zaluncin nan ya isa. Duk cikin ruwan nan in ban da ƙananan kifaye, Raihana ita kaɗai ce mari babban kifi a cikin wannan ruwan. Hakan ya sa gaba ɗaya ‘ya'yanta ake kwashewa a girka wa mai martaba. Wata rana bayan Lemon Tsami, Shuwaka da Falmata sun je rafi domin su ɗebo wa mai martaba naman mari babban kifi, amma sai suka neme shi suka rasa ko kusa ko alama, domin Raihana ba ta ƙara haihuwa ba. Ta yi alƙawarin ba za ta ƙara haihuwa ba, kuma ko da ta haihu, za ta fito ne ta haƙa rami ta binne yaran, domin gwanda ta yi musu haka da a rinƙa yin farfesunsu. Idan mai martabar ya nemi namansu ya rasa, to sai ta ga yanda zai yi, zai ci wani kifi ne ko kuwa zai mutu ne. Hakan kuwa aka yi. Raihana ba ta ƙara haihuwar mari babban kifi ba. A lokacin da Falmata ta nemi wannan kifin ta rasa, sai ta ɗora hannu a kanta ta fara ihu tana cewa, "Yau na shiga uku, shi kenan ƙarshen rayuwata ta zo. Na san Sarki Junaidu ba zai bar ni ba, domin ba abincin da yake ci face naman mari babban kifi. Yanzu kuma gashi na zo na nemi naman mari babban kifi na rasa." Sai Lemon Zaƙi da Shuwaka suka ce da ita, "Haba Falmata, ki yi haƙuri mana, ki taso mu je mu gaya wa sarki halin da ake ciki. Wannan fa ba laifinmu ba ne ba, ba mu taɓa zuwa ɗebo mishi mari babban kifi mun koma babu ba. Yanzu kuma mun riga mun tarar babu, dole ba mu da zaɓi, sai dai mu je mu ba shi haƙuri." Hakan kuwa suka juya. Bayan sun je suka gurfana gaban mai martaba, suka gaya mishi halin da ake ciki. Sun duba dukkanin rafunan ƙauyen Tabarmai, amma kwata-kwata ba su ga naman mari babban kifi ba. Sai Sarki Junaidu ya yi shiru yana tunani, sai kuma ya ce da su, "Dole ne a nemo naman mari babban kifi a dafa mini in ci. Kun san ba na cin wani kifi, ba na cin wani nama, kuma ba na cin wani abinci face naman mari babban kifin nan. Idan kuma har ba ku samu ba, to ina mai tabbatar muku da cewar cin abincinku a gidan nan ya ƙare. Gaba ɗayanku korarku zan yi, in nemo wasu sababbin ma'aikatan." Nan fa hankalinsu ya tashi domin babu inda za su je, su ɗin marayu ne kuma iyayensu a gidan sarki suka haife su, har suka rasu suka bar su a gidan sarki, babu inda suka sani sai gidan sarki. Haka ya sa suka tsuguna suna ta ba wa sarki haƙuri, suna ta faman kuka. Sai sarki ya ce da su, "Idan fa kuna so ku samu sassauci a gare ni, to ku je ku samo naman mari babban kifi." Haka suka fita suka ƙara komawa wannan marin suna ta dubawa ko Allah ya sa Raihana ta haihu, amma babu alamar ɗan mari ko alamunsa. Da suka rasa yanda za su yi, sai suka kama Raihana suka tafi da ita, da zummar za su yi farfesunta kawai su kai wa sarki ya ci. Bayan sun kama ta sun shiga da ita cikin gidan sarki, sai gaba ɗaya wannan jelar kifin tata ta ɓace, sai ta zamto mutum sosai. A lokacin sarki ya fito zai je ɗan bayan gari, shi da hadimansa a baya, kawai sai ya ci karo da Raihana. Ai ko tun da yake a rayuwarsa, sai ya ga bai taɓa ganin macen da ya ji yana son ta, yana kuma ƙaunarta ba tamkar Raihana. Sai ya ce da su, "Wannan kuma wace ce? A ina kuka samo ta haka? Ya kuke rirriƙe ta haka, laifin me ta yi muku?" Sai suka ce da shi, "Ranka ya daɗe, wannan ɗin ba mutum ba ce ba, Raihana ce mari babban kifi, ita ce uwar jariran marin da muke samowa, muke maka farfesunsu kake ci. Mun samo ta ne mu girka maka saboda ka samu ka ci, kada ka zauna da yunwa. Sai mai martaba ya ce da isu, haba da Allah, wannan ɗin ce kifi? To kar ku sake ku girka ta, ku ajiye ta ina zuwa, idan na je na dawo za ku kawo mini ita. Bayan sarki ya je bayan gari, an tsitstsinko masa lafiyayyun 'ya'yan itatuwa waɗanda daga jikin bishiya aka tsinto su, aka kawo masa, aka wanke su aka kawo masa. Ya zauna yana gutsira yana ci, amma babu abin da yake yin tunani face Raihana. Ji yake yi zai iya sadaukar da rayuwarsa a kan ya same ta. Ji yake yi dama akwai kyawawan mata irin haka, ya zauna bai cika wa mahaifiyarsa buri ya yi aure ba tuntuni. Fasa yin dukkanin wani hutu da zai yi ya yi, ya ce da hadimansa su juya yana so ya koma fada. Bayan sun koma fada ne ya zauna, sai ya sa aka kirawo masa Raihana. Bayan Raihana ta zo, sai Sarki Junaidu ya ba wa dukkanin hadimansa umarni da su fice su bar su su biyu. Bayan kowa ya tafi, sai Sarki Junaidu ya fara tambayar Raihana a game da rayuwarta. Sai Raihana ta ba shi labari. Ƙwarai kwa da gaske ita ce mahaifiyar mari babban kifin nan waɗanda ake kamo masa yake cinyewa ba tare da ya tausaya ko ya ji imani a zuciyarsa ba. Ran sarki ya ɓaci sosai domin tun da yake babu wani maluƙi da ya taɓa gaya mishi magana kansa tsaye kamar Raihana, amma ji yake yi ko da marinsa ta yi ba zai iya ramawa ba dai har ya mata kallon banza ba. Sai ya ce da ita, tabbas kan na zalunce ki Raihana tsawon shekaru, don Allah ki yafe mini, wannan shine ƙarshen abin. Ina mai tabbatar miki da cewar idan har kika amince kika aure ni, to za ki haifo kyawawan 'ya'ya kuma babu wanda ya isa ya ƙara cinye miki yaranki kuma. Sai Raihana ta ce da shi, to mai martaba, yanzu kana ganin za ka iya ka riƙa cin naman kifi da naman abubuwa da abinci? Sai mai martaba ya ce da ita, ƙwarai kuwa idan kina so, yanzun nan a gabanki zan sa a kawo mini wani kifin na ci har ma da shinkafa. Sai Raihana ta murmusa, sai ta ce da shi, ai kuwa in dai haka ne zan yafe maka dukkanin abin da kai min a baya, kuma zan amince na aure ka. Sai mai martaba ya kirawo wani daga cikin hadimansa, sai ya ce da shi, a gaya wa Falmata ta je ta kamo naman kifaye ba mari babban kifi ba, ta zo ta yi masa farfesu, ta kawo masa yana so ya ci ne a gaban Raihana. Hakan kuwa aka yi. Falmata cikin farin ciki bata ma tsaya jiran lemon zaƙi da shuwaka ba, ita kaɗai ta tafi rafi ta je ta ɗebo kifaye lafiyayyu manya-manya, ta zo ta wanke su ta gyare su, sannan ta girka wa mai martaba. Ta je ta kai masa su suna ta faman ƙamshi. Ai kuwa mai martaba ya ci kifin nan ya cinye shi tas, har roman ma bai bari ba sai da ya shanye sa. Sai Raihana ta murmusa, sai ta ce da shi, ƙwarai kuwa mai martaba, na amince a ɗaura mana aure. Bayan an kai Raihana ɗakinta domin a gyara ta a shirya ta, a yi mata shiga irin ta matan sarakai, sannan kuma a shafa mata turaruka masu ƙamshin gaske, don yanzu akwai ɗan ƙarni-ƙarnin kifi a jikinta. Sai mai martaba ya zauna daga wasu daga cikin hakimansa, sai yake ce musu, yawwa, ina so ne ku ɗaura min aure da wannan mari babban kifin Raihana. Ina son ta fiye da komai a rayuwata. Sai suka yi ƙoƙarin su ga sun hana mai martaba auren Raihana, amma sai mai martaba ya daka musu tsawa, sai ya ce da su, babu wata mace da zan aura idan ba Raihana ba, dama tuntuni ita ɗin nake jira, shi yasa ban yi aure ba har yanzu. Babu yanda suka iya, haka suka amince aka ɗaura wa Raihana aure da kuma Sarki Junaidu. Bayan auren Raihana da Junaidu, sai suka zauna cikin farin ciki. Junaidu yana matuƙar ƙaunar Raihana sannan yana girmama ta. Kowa a cikin fada yana ganin girmanta sannan yana girmama ta. Sannan duk wanda ya sake ko ya yi gulmar cewar Raihana mari babban kifi ce, to in har maganar ta zo kunnen sarki, ana yanke masa hukuncin zama na ƙarshen rayuwarsa ne a gidan yari.
Hakan ya sa maganar ta ɓuya, wasu ma sun manta cewar Raihana ba mutum ba ce ba asalinta, ita ɗin mari babban kifi ce. Bayan wasu 'yan shekaru na auren Sarki Junaidu da kuma Raihana, sai Raihana ta samu juna biyu. Hakan ya yi matuƙar faranta wa Sarki Junaidu rai, domin yana ganin cewar hakan shi ne cikar burin mahaifiyarsa. Ba ta da burin da ta wuce a ce ta ga Sarki Junaidu ya samu magaji, a yanzun kuma gashi ya samu. Hakan ya sa yake tarairayar Raihana sosai da sosai, baya so ko da da wasa ya ga ranta ya ɓaci. Bayan lokacin haihuwarta ya yi, tana farin ciki cewar yanzu idan ta haihu za a bar ta da yaranta, babu wanda zai kashe mata su. Amma sai ta haifo kyawawan 'ya'yanta. A lokacin da aka zo za a yi wa yaran wanka, ana sa su cikin robar wankan jarirai, sai gaba ɗayansu suka dawo mari babban kifi, rabinsu mutum, rabinsu kuma jelar kifi. Hakan ya ɗaga wa mutanen da suke wa jariran wanka hankali. Hakan ya sa da gudu jakadiya ta je ta sami mai martaba ta gaya masa halin da ake ciki. Sai ya zo ya ga yaran nashi, amma cikin ƙauna da kulawa irin ta mahaifi, ya runguma 'ya'yan nasa, sannan ya ce da jakadiya, kada wanda ya sake ya ƙyamaci 'ya'yana ko ya guje su, ina son su a haka, kuma ina mai tabbatar muku da cewar a hakan namijin cikinsu zai yi sarautar ƙauyen Tabarmai. Saboda haka ku girmama su kamar yadda ake girmama sauran 'ya'yan sarki. Su ɗin jinina ne. Raihana ta rayu cikin farin ciki ita da mijinta Junaidu. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta, ku rinƙa danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura. Na gode.
Assalamu alaikum mutane na mutanen arziki. Ina manomanmu masu yin kiwon kaji, kajin ma na broilers? To albishirinku, maza maza ku zo, yanzu nesa ta zo kusa. Domin kuwa za mu kawo muku ingantaccen ajin koyar da kiwon kaji tun daga farko har zuwa ƙarshe. Za mu koya muku yanayin wurin da kaza take so, inda za ta samu ta girma ba tare da ta takura ba. Sannan za mu nuna muku yanayin wurin da za ku yi kiwon kaji a zafi da kuma yanda za ku yi kiwon kaji a lokacin sanyi. Wannan shi ne matakin farko. Sai kuma abu na biyu, za a koyar da yadda za a tsaftace kaji domin kiyaye su daga kamuwa daga cuta. Sannan kuma za a koya yadda za ku kula da makwancin kajinku ta yadda kwata-kwata ba za su ɗauki wata ƙwayar cuta ba wacce za ta kawo musu illa ga lafiyarsu. Abu na uku, za a koya muku yadda za ku haɗa magunguna wanda za su kare su daga kamuwa daga cuta tun kamin su kamu da cutar ma. Idan kuma sun kamu da ita, za ta yi musu magani sosai da sosai ba tare da kun kashe ko sisi ba wurin siyan maganin. Magunguna ne na gargajiya waɗanda ake ganin su a yashi ba tare da an san amfaninsu ba. Za mu gaya muku amfaninsu, yadda za ku sarrafa su, ku yi amfani wa kajinku, kuma ku samu lafiyayyun kaji ba tare da sun samu wata matsala ba har zuwa girmansu. Abu na huɗu, za a koya muku yadda za ku samu booster na kaji ba tare da kun kashe kuɗinku wajen siyan magungunan ƙara girman kaji ba. Za a koya muku na gargajiya yadda za ku yi cikin sauƙi kajinku su yi girma da kuma lafiya da aminci. Abu na biyar, za a koya muku tun daga sati nawa ne za ku fara siyar da kajinku, ma'ana za ku fara tallata kajinku kafin ku fitar da su. Ta haka ne a lokacin da za ku fitar da su, kun riga kun gama siyar da kajinku, sannan za a ba ku shawarwari akan inda ya kamata ku riƙa zuwa kuna tallata kajinku ta inda za ku siyar. Abu na shida, za a lissafa muku kimanin abincin da kaza za ta ci tun daga ranarta ta farko har zuwa lokacin da za ku fitar, sannan za a gaya muku ribar da za ku samu a duk wani adadi na kaji.
Za a koyar da kiwon kajin ne ta manhajar Telegram. Ga nambar wayar mu nan, ku ɗauka ku yi mana magana, za mu sa ku a cikin group. Idan kun biya kuɗinku kuma, za a maida ku cikin group ɗin koyon kiwon kaji. Don Allah kada ku manta, ku yi mana share na wannan bidiyon ta inda za mu samu mutane sosai da duk waɗanda kuka san suna buƙatar kiwon kaji ko kuma waɗanda suka yi kiwon kaji a baya ya ba su wahala ko suka kasa samun nasara. Insha Allahu da wannan dabarun kiwon da za mu kawo muku gabaki ɗayanku za ku amfana. Don Allah kada a manta a yi mana sharing. Na gode.